Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abadan Da'iman. Na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Shiru muka yi cike da damuwa kowannenmu da abin da yake tunawa. Miƙewa ya yi cikin nutsuwa ya ce, kafin waccan fitinanniyar ta zo, bari na tafi, ki kula da kanki, sai da safe. Gyaɗa mishi kai na yi. Bayan fitar shi ne na ci gaba da tunanina yadda na saba. Bayan an nutsu daga farin cikin ganin ɗansu, ɗago kanta ta ta kalle ni a wulaƙance. Wannan kuma mai zubin kalar talaucin fa daga ina ka samo mana ita? Son, ana murnar dawowarka sai ka ɗebo mana dattin talauci? A matuƙar tsorace na kalle ta ina shirin zama a kafet, dole na miƙe tare da kallon shi. Cikin tsananin ɓacin rai ya kalle ta. Cikin yaren Latin ya ce, wannan wane irin cin fuska ne mamma? Kin san wahalar da ta sha a kaina na tsawon shekara 3? To Aliyu, ko za ka dake ni ne don na yi magana a kan wannan tsiyar? Ta faɗa a tsawace. A fusace ya miƙe don ran shi ya ɓaci, sai dai kafin ya bar falon jini ya fara sauko mishi a hanci. Dafe bango ya yi ya ƙwala min kira. Da sauri na miƙe inda na kira. Da sauri na miƙe inda na ji kiran tare da kakar shi. Ina zuwa na ɗaga hannuna zan taɓa shi. Sai ji na an hankaɗa ni na faɗi ƙasa. Cikin tashin hankali na ce, ku kwantar da shi a masa allurar bacci, zai koma daidai. Wata uwar harara ta aika min. Fita da shi aka yi, Hajiya Yakura ta zo ta ɗaga ni. Sannu yarinya, me ke damun jikan nawa? Hajiya, ya samu matsala ne a ƙwaƙwalwar shi sakamakon harbin shi da aka yi. Da zarar ran shi ya ɓaci, to sai jini ya fita daga cikin inda abin yake. Ruɗewa ta cikin kuka ta nufi ɗakin shi. Ina zaune likita ya zo ya wuce ni. Can sai ga shi ya fito lokacin ina raɓe a bakin ƙofar. Kallo na yi sannan ya ce, ke ce kika zauna da shi? Gyaɗa mishi kai na yi kawai. Ok, za ki iya faɗa min matsalar shi? I dakta. Nan na shiga mishi bayani har na gama sannan ya kalle ni cikin murmushi ya ce, na gode sosai. Har waje muka fita. Ban san me yake nufi da hakan ba. Sai daga baya na ga sun shiga mota ɗaya da kaftin suka fita. Juyawar da zan yi sai na ji an ingije ni. Matsiyaciya. Ga kuɗin ladar jinyar da kika yi, ki fita daga gidan nan kafin na sa a buɗe waɗancan karnukan su ya galgala min namanki. Kayanmu ta watsar min, haka na ɗauka na juya na bar musu kuɗinsu a gurin. Tafiya nake da ƙyar na isa gate. Motar likitan na gani tare da kaftin, ganin ina kuka ya sa su buɗe ƙofar. Suka shiga tambayata, na faɗa musu abin da ya faru. A lokacin PA ya iso gurin a motar shi, parking ya fito sannan ya ce, zo ki shiga na kai ki tasha. Ba musu na bi motar shi. Wani irin kallo ya bi su kaftin tare da kaɗa kanshi. Shiga ya ja motar muka bar gurin. Muna barin gurin kaftin ya daki motar dakta cikin hargagi ya ce, wannan Mr. Fairuz ya lalata min komi, wallahi na so raba dare da yarinyar nan. Shi ma wancan mahaukacin bari ya farka mu san abin yi, shege ashe yana raye, ni ne ajalin shi. Gidan Mr. Fairuz ya kai ni inda matar shi 'yan Lebanon ta amshe ni cikin farin ciki da mutuntawa. Ɗaki aka bani. Na shiga na yi wanka, ina fitowa na ga sabuwar doguwar riga sakawa ne na zauna a bakin gadon. Shigowar matar ya sa ni miƙewa, abinci ta kawo min. Godiya ne mata cikin harshen Turanci. A hankali na ci abincin ina tuna attana. Kiran sallar magariba ya ɗaga ni, na je na yi sallah, ina idarwa na zauna a gurin har aka kira isha'i. Har ɗakin matar ta sake biyo ni ko zan zo a yi hira da ni, na ce a'a, barci nake ji. Washe gari da wuri PA ya sa ni a motar da za ta kai ni har Yola. Daga nan na nemi motar Gyambu. 30,000 ya bani. Muna cikin tafiya aka tsare motar mu. Sojoji ba tare da wani damuwa ba suka fito da ni aka saka ni a Hilux aka maida ni cikin Abuja. Ɓoye kuɗin da PA ya bani na yi sosai, wani ƙauye aka kai ni can gaba da Abuja kamar za ka kogi. Muna isa suka fito da ni har cikin gidan ta sa ni. Har cikin gidan ta sa ni aka yi a gaba har wani falo inda na ga wasu manyan mutane a cikin gidan. Ina shiga warin taba da wiwi tare da giya suka duke ni. Amai nake son yi amma haka na daure na tsaya. Kallo na suka yi kafin ɗaya a cikinsu ya ce okay. Kafin ɗaya a cikinsu ya ce chief chick ɗinta sun iso, ita ce mai nursing. Sunan ya dace da surar jikinta, yarinya An ce ke ce kika ceto rayuwar Colonel Indimi. To ba damuwa, ko ya faɗa miki inda SD card ɗin da yake ɓoye da shi yake? Ko kin san wani abu a kai? Sai yanzu na fahimci cewa da ya yi da na san abin da Sai yanzu na fahimci cewa da ya yi da na san abin da ke cikin SD ɗin da na gwammace ya mutu da kuma rayuwar shi. Girgiza mishi kaina ne na ce ban san komi ba. Ni dai na yi jinyar shi ne na tsawon 3 years, kuma ko da ya samu lafiya ban yi magana da ta wuce sannu ya jiki da shi ba. Kallo na ya yi daga sama har ƙasa ya ce iya gaskiyar wajen na gani, ban san gaskiyar cikin ba. Kina tsaleliyar budurwa haka kika zauna jinyar ƙaton namiji, ko kina samun garaɓasa ne daga gare? Tur da wannan kalmar ka. Baka ji kunya ba kake irin Tsu ya tsinke ni da mari. Tau ya tsinke ni da mari tare da saka ƙafar shi ya kwashe ni. Sauran 'yan falon suka saka dariya. Ɗaga ni ya ɗaura a kan tebur ɗin da aka saka kwalaben giya ya wurga ni. Dariya ya sannan ya ce, "I hope kuma za ku taya ni jin daɗin." Dukawa yana zare rigar shi aka miƙa mishi wayar shi da take ringing. Ɗauka ya cikin tashin hankali ya ce, "Yallaɓai Gamzaki, a yi min afuwa, na ƙyale ta." Kashe wayar ya yi tare da cewa wane munafikin ne ya ba su sanarwar ga Janar Gamzaki? Ya ba da sanarwa ga Janar Gamzaki. A fitar min da ita. Amma mutumin nan sai yaushe zai yi ritaya shege, ya sa mana ido wallahi. Alburushe shi zan yi, in ji wani a gurin. Ni dai da na samu na fita aka saka ni a wata mota ya kai ni tasha. Da ƙyar na samu motar Bauchi. An kawo mu Bauchi da ƙarfe 4 na yamma, a tashar Yankari na kwana. Da safe na samu motar Yola tashin farko. Ƙarfe 10 na dare na isa Gembu. Ina shiga unguwar dare ya yi, da ƙyar na gane gidan Atta. Yana zaune a ƙofar gida suna hira da Baffa Dauda. Ina ganin shi na zube a jikin shi ina kuka na ce, "Atta na, gani na dawo." Jikin shi na rawa ya ɗaga ni muka yi cikin gida yana cewa, "Alhamdulillah, Aminatu ta dawo, sannu, barka dai." He, haye nanaye. Yawon bariki ne ake murnar dawowar shi. To sannu da zuwa, da me kika dawo da me kika dawo? Da sida ko da cikin shege? Shiru muka yi ba mu kula ta ba. Fura ya karɓo min a gurin matar Baffa Dauda wacce yanzu suka raba jiha da Danejo. Zama ne na sha sannan na bashi labarin Aliyu da familin shi. Sunkuyar da kaina ne na ce, "Atta, na gaza cikawa mahaifina muradin shi. Amma zan haƙura, idan na sami miji na aure karatun ba yiwuwa zai yi ba." Ajiyar zuciya ya sauke ya tare da cewa shikenan, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. A can baya kuwa rikice musu Aliyu ya da ya farka yana tambayar ina nake. Duk suka yi tsilli-tsilli suka shiga yi mishi tare da tsoro. Bincike ƙarin ruwan da aka mishi cikin bala'i ya ce, shekaru 3 tana zaune ta rasa damarta ta gama jami'a da kuka kora min ita, lalle ku nemo min ita kafin na saka bindiga na harbe kowa a gidan nan. Son, ka yi haƙuri mana. Akan wannan baƙar mayyar kake mana ihu sai ka ce wata 'yar gwal? Mamma, ai na haukace, in na haukace ne akan ta ba zan dawo da ita ba. Sai da aurenta, duk wanda ya iya ba da rayuwar shi don ka rayu ya gama maka komai. Kayan shi ya shiga haɗawa ko bin ta kansu bai ba, duk magana da mamma take bai sa shi ɗaga kai ba ko ya juya bayan shi ba. Ko ya juya bayan shi ba. Yana cikin haɗa kayan shi cikin ƙunar rai da jin haushin kowa sai ga kaftin. Ya riƙe jakar tare da miƙa mishi phone, sakawa ya yi a kunne ya ce, "Sir." Ya buga ƙafar shi tare da banƙare ƙirji, "Okay sir." Wurgar da wayar ya sannan ya buɗe drawer ɗin shi ya ciro uniform ɗin shi ya fito da ita. Juyawa ya kalli kaftin, fita ya da sauri. Cire na jikin shi ya saka kayan, ba ƙaramin kyau suka mishi ba. Da sauri ya shirya ya fito suka nufi headquarter. Duk inda suka ratsa bin shi ake da ido har suka iso ofishin General Gamzaki. Tashi ya tsaye yana kallon yardadden yaron shi wanda yake matuƙar ji da shi a cikin bataliyar sojojin da suke ƙasan shi. Aliyu na isa gaban shi ya sara mishi tare da buga ƙafa a ƙasa, nuna mishi kujera ya zauna sannan ya ce, "Black tea or coffee?" Hannun shi ya saka a cikin pocket ɗin rigar shi ya cire wani allura ya shiga juyawa. A hankali ya yi baya da kujerar ya ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya, ya saka hannun shi ɗaya akan kujerar. Ɗaya kuma ya riƙe allurar yana juyawa da ita. Kanshi na kallon window maso gabas da ofishin. Buga tebur ɗin Janar Gamzaki ya ce, "Nigerian Army Soldier.
Number Nigerian Army Soldier number 05347CA Colonel Aliyu Ibrahim Indimi, welcome back. Tashi mu je a nuna wa ɗalibai ga ka nan ka dawo. Miƙewa suka yi duk suka fita inda ake training. Nuna musu Aliyu General ya yi da faɗa musu ƙwazon shi. Haka ya yi ta bin layi yana kallon ɗaliban. Tsabar kwarjinin shi da yawa ba sa iya kallon shi. Yana gama abin da ya yi ya tafi zuwa ofishinsa ya ga komai a nutse. Kallon cikin ya yi sannan ya shiga ya cire kyamarar da aka saka mishi ya kira masu kula da sashe suka saka mishi wanda ya sa. Ya amso daga store. Ko da ya fita barrack suka haɗu da Kaftin Musabaha suka yi sannan suka taɓa hira. Lokacin sallah na yi suka isa masallaci. A nan wasu daga cikin manyan sojojin suka shiga kallon shi. Ana idar da sallah aka shiga meeting wanda aka yi akan Aliyu da ɓatan da ya yi. Ƙarshe sai da aka tuhume shi da me yasa bai zo ba, nan ya yi musu bayani ai ba shi da lafiya da sauransu. Da ƙyar suka amince don ma sun ga fayil ɗin. Bayan sun fito daga sallar la'asar ne suka samu damar keɓewa da Gamzaki. Nan yake tambayar Aliyu me ya faru. Abin da ya sani ya faɗa mishi tare da mishi alƙawarin zai kawo mishi saƙon amma yana son a bashi sati 2 don zai yi aure. Gyaɗa mishi kai Janar Gamzaki ya yi sannan ya ce jarumina ina jinjina maka. Murmushi kawai ya yi sannan suka rabu. Murmushi kaftin ya yi da Mudassir ya ce, na san akwai shirinmu da ke hannun wancan tsinannen. Don haka ranar farin cikin shi shine ranar kukan matar shi. Dariya suka yi tare da tafawa haka suka rabu. Zaune nake abin duniya ya taru ya yi min ɗaurin goro. Aliyu ne a raina shine cikar burina, muradina, mafarkina. Ƙwalla ce ta sauko min ina zaune. Dariya Danejo na ji na ɗaga kaina sama ina kallon ta cikin dariya ta ce ba ki yi kuka ba don kuka na nan zuwa. Sallamar Atta ya sa ni ɗago kaina tare da amsa mishi. Zama ya miƙa min rogo na fara ci don na sa shi farin ciki ba wai don ina jin daɗin shi ba. Aminatu, na san kina son baturen sojoji. Amma ki yi haƙuri, Allah zai baki wanda ya fi shi. Abin da aka miki Allah zai miki sakayya, kin ji ko? Gyaɗa kaina nan ina share ƙwallon da ke bin fuskata, hira muke jefi-jefi har zuwa wani lokaci. Kwana 3 tsakani sai ga Alhaji Ibrahim Indibi ya sauka a garin Abuja har da Aliyu aka je ɗauko shi, cike da farin ciki suka rungume juna. Daga nan suna shiga motar da za ta kawo su gida. Gidan ya ɗauki gyara da kwaskwarima, kowa za ka gani cikin farin ciki ne da murna har suka shiga cikin gidan. Wanka Alhaji Ibrahim ya yi sannan ya fito da jallabiya ya nufi gurin cin abinci. Bayan sun gama aka baje a falo aka buɗe hira. A nan yake tambayar Aliyu me ya faru, shiru Aliyu ya sannan ya ce a ranar da muka fito daga iyakar Kamaru har muka kusan shiga Gyambu aka buɗe mana wuta, da ƙyar muka fita ni da Jabir. Har zuwa inda na taimake shi da zaman jiya sannan ya ce Daddy, idan baka manta ba na baka labarin yarinyar da na taimaka a Benue. To ita ce ta yi zaman jinya shekaru 3 ta rasa damar ta na zama likita, sannan idan baka manta ba na faɗa maka ina son ta. Yanzu zan je neman aurenta. To ya batun aikinka? Mahaifin shi ya wurga mishi tambaya. Mun gama komi saura na fara aiki na bayan aure na. Amma ka bari mana a samu lokaci sai a yi komi a nutse. Tab wallahi ko sati ɗaya ba zan bari ba. Mu je a yi komi. Babu yanda mahaifin shi ya iya haka ya yanke rana a cikin satin bayan ya huta suka nufi Gyambu. Da yamma ina zaune sai ga yara wai an yi baƙi daga birni ana sallama da Atta. Da ke yana garken shanu ne fitowa ya wanke jikin shi ya fita da sauri. Ko da ya isa waje Aliyu ya gani da mahaifin shi da uncles ɗin shi har su biyu. Nan ya miƙa musu hannu suka gaisa sannan ya kalli Aliyu ya ce nisan kwana maganin annoba. Kai ne haka baturen Aminatu? Sunkuyar da kanshi ya yi ya murmusa mishi. Zaure Atta ya shiga da su sannan ya shiga cikin gida ya taho musu da babban tabarma ya shimfiɗa musu. Komawa ciki ya yi amshi kindirmo a gurin inna su Zahura da fura ya bani na dama. Sannan ya fita da shi. Abinka da mutane masu karamci fita ya sa aka siyo ruwan gora da lemon kwalba. Ya kawo musu ya ce ku yi haƙuri ba mu san da zuwanku ba ne. Ba komi malam, ai mun gode da wannan tarbar da kai mana. Fita ya bar su suka taɓa furar can ya koma suka sake gaisawa tare da ɗan tambayar ya jikin Aliyu. Sun yi hira sannan suka sako batun neman aurena da Aliyu ya zo yi. Murmushi ya sannan ya ce zan ba shi ita amma don Allah kar ya wulaƙanta min ita don marainiya ce. A kan idanuna aka kashe ahalina. Ba ta da kowa a yanzu sai ni da ƙanina, don Allah kar ku cutar min da ita. Gyara zama mahaifin Aliyu ya yi sannan ya ce ba zan taɓa barin wani abu ya same ta ba insha Allahu. Ka ba mu ita da zuciya ɗaya.
Cikin mutunta juna aka tsaya da magana nan da sati 2. Tuburan Aliyu ya ce bai san wannan batun ba, da ƙyar Ati ya rarrashe shi da cewa ka yi haƙuri, nan da sati 2 kamar nan da jibi ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.